Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 55 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Ko da yau ka fara jin abin da ake kira forex, in Allah idan ka bibiye mu a wannan course ɗin daga part 1 har zuwa end of this course, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. So ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani, muna a part ne wato na multiple confirmations. Part ɗin da ke koya muku wato yanda za ku yi multiple confirmations. In ka riga ka yi analysis, wato ka yi analysis kamin ka shiga trade, ya kamata ka yi confirming trade. Kar ka kasance aggressive trader, kawai kana ganin opportunity kawai sai ka yi jumping into trade. A'a, kar ka kasance irin wannan. Ka kasance a irin trader wanda shi kam sai ya yi confirming trade kamin ya shiga, saboda wannan ne zai sa ka yi ƙoƙari ka yi holding capital naka, ka yi shi wannan dai zai taimake ka ka yi abin da ake kira risk management, da kuma irin ka samu plan na trade naka ta yanda ba za ka riƙa losing kuɗi anyhow ba. A taƙaice kenan. So a wannan part ɗin, ko kuma in ce previous part, in ba ku manta ba, mun yi bayani game da irin su morning star, irin su evening star da dai makamancin haka, su doji. So a wannan part ɗin za mu yi bayani ne game da wani candlestick ne wanda ake kira hammer. So shi candlestick ɗin da ake kira hammer ɗin nan, wato shi ma yana da amfani sosai wajen confirming wato trade. Kun fahimci magana na? Yana da amfani sosai wajen confirming wato trade. Shi hammer ɗin nan yana nan ne kamar yadda ka san hammer. So a taƙaice bari mu shiga cikin littafin da muke amfani da shi, wato Candlestick Bible. Mun riga mun gaya muku cewa wanda bai da Candlestick Bible ya duba wato yanarewatv.com, zai ga Telegram channel ɗina, ya shiga zai ga wannan littafin for free. So ba wai kuma muna amfani da wannan littafin ne wai irin karantawa kawai a ta tafiya ba, zan ɗan karanta kaɗan ne sai mu yi bayani har zuwa ƙarshe. So a taƙaice bari mu duba me wannan littafin ya faɗa kan hammer. Ya ce the hammer candlestick is created when the open, high and close are roughly the same price. A taƙaice dai ga dai hammer nan, wannan ne ake kira hammer. Duk wancan da zai yi dogon surutu ne. So wannan shi ne ake kira hammer. Wannan candlestick da kuke gani shi ne ake kira wato hammer. Zai kasance za ku ga yanda dai ka san hammer, ai kun san hammer da ake buga ƙusa da shi ko makamancin haka, ai haka yake. So haka shi ma wato hammer yake. But a hammer a candlestick zai iya kasancewa za a iya samun ɗan guntun wick a kai. Kun gane ai? Ba lallai ne wai ya kasance dole dole sai haka ko irin wannan haka ba, a'a, zai iya samun wick ƙarami a kai. Kada dai ya kasance irin wick ɗin wato yana da tsawo, a'a, hammer zai kasance yana da wick ƙarami haka. Irin ga dai wick nan a sama ƙarami, so shi ma ana kiran shi hammer. Ina fatan kun gane magana na. Kawai ya dai kasance irin ka ga candlestick wanda yana da yayi kama da hammer dai, normal hammer dai da muka sani, yayi kama da normal hammer da muka sani, sannan kuma irin wato wick ɗin shi either ba wick completely ko kuma irin akwai wick amma wick ɗin ƙarami ne. Me wannan kuma hammer yake nuna mana? Wannan yana so ya nuna mana in ka ga hammer a cikin analysis naka ko chart naka, wannan yana so ya nuna mana cewa irin sellers suna ta ƙoƙarin su yi pushing price zuwa ƙasa, amma dai abun bai yiwu ba, sai buyers suka fi su ƙarfi, wato suka yi pushing har market ya zo ya yi closing a kusa da inda ya buɗe. I don't know kun gane misalin. Yanzu dama mun san cewa idan buyers sellers na pushing market zuwa ƙasa, candle ɗin zai riƙa tsawo ne haka ko? So yayin da ya kai nan ko yayin da ya kai nan misali, to a ce candlestick ɗin kenan, to sai ƙarfin su sellers ɗin ya ƙare, sai kasance buyers sun fara pushing market ɗin zuwa sama. Dama ainihi ga inda ya buɗe ai. So buyers da suka fara pushing nashi, ai zai riƙa mana creating wick ne. So yanzu da yake creating wick, yana creating wick, suna ta pushing nashi har sai da market yayi closing kusa da inda ya buɗe, ko kuma a daidai da inda ya kusa da dai inda ya buɗe dai, ainihi dai irin yadda kuka san hammer. Zai kasance roughly dai akwai ɗan wick ko kuma babu wick. Irin buyers ɗin sun yi ƙarfi to the extent da sun yi pushing price daga ƙasa har sai da suka kusa da inda market ya buɗe, da suka kusa da inda market ya buɗe har abun nan da suka kusa da inda market ya buɗe, sai candlestick ɗin yayi closing. Wannan yana nuna mana cewa ai buyers sun yi gaining strength, wato sun yi ƙarfi sosai, wanda ya sa su har suka iya pushing market ɗin zuwa sama. Ta yaya za ka iya gane hammer? Na riga na gaya muku cewa hammer yana nan ne, za ka gan shi yanda dai ka san normal hammer da ka san da ake buga ƙusa haka, something like this. Kuma zai iya ɗan samun wick, za ka iya ganin shi da wick kuma za ka iya ganin shi babu wick. Kawai a taƙaice Hakan nan ne hammer yake. So ina ne idan ka ga hammer kuma yake da matuƙar muhimmanci sosai? Don za ka iya ganin hammer a ko'ina. Yanzu bari mu shiga chart namu mu duba mu gani ko za mu iya samun hammer. Yanzu misali, yanzun nan in muka duba chart namu, in muka duba cikin chart namu yanzu, misali za ku iya ganin hammer da yawa a cikin chart ɗin. Yawwa, misali yanzu in ka lura, wannan ga hammer ai, kun gani, ga hammer, kun gani, wannan ɗin nan hammer ne, haka ne? So da in kuka lura za ku ga cewa irin ga shi nan ai, kun gani, wannan hammer ne ko ba hammer ba ne? Ga shi nan kuna gani, kun ga body ɗin, kun gani, ga shi, sai ga inda ya zo ya rufe, kun ga akwai ɗan wick ƙarami a sama. So amma hammer ɗin ba wani ƙarfi gare shi ba. So akwai inda in ka ga hammer zai nuna ma cewa market na da ƙarfi, ko kuma irin za ka iya amfani da hammer ɗin. Yanzu bari mu sake duba wani hammer kuma. Mu sake duba. Akwai hammer, za ku ga hammer a wurare daban-daban, but akwai inda in kun gan su ne ya kamata a ce ku shiga trade, duk kuma zan nuna muku wannan Allah ya yarda. But in summary, abin da nake so ku sani shine za ka iya ganin hammer a ko'ina. Za ka iya ganin hammer a ko'ina. Ga misalin wani hammer kuma. Ga misalin wani hammer, kun gani, ga shi. Ga wani hammer nan, kun gani ai. So yanzu wannan in mun fahimci yanda ake gane hammer, to ina ne idan ka ga hammer za ka iya wato trading, ko kuma in ce inda in ka ga hammer ya kamata a ce ka yi trading? Shi hammer in summary, ban san ko na yi wannan bayanin daga farko ba, but shi hammer yana nuna mana wato yana nuna mana kaman bullish abun nan trend ne. Yana nuna mana kaman market zai ɗan je sama ne. Kun gane ai? Market zai je sama idan ka ga hammer. Normal hammer haka, market zai je sama, tunda dama sellers, ƙarfin sellers ya ƙare, buyers sun yi ƙarfi, sun iya pushing market zuwa sama. So za ga next candle ɗin zai kasance ya fara zuwa wato sama. So hammer kenan, shi yana taimakawa ne wurin gane cewa market zai je sama. So inda idan ka gan shi zai taimaka ma sosai shine idan ka gan shi a support zone naka. Idan ka ga abin nan hammer a support zone naka, wannan zai taimaka ma cewa ka gane cewa eh, market akwai possibility zai je sama. Kamar yadda na gaya muku, za ka iya ganin hammer a ko'ina fa. But inda ya kamata a ce ka yi trading hammer, kuskuren da mutane suke yi kenan, ba su trading nashi inda ya kamata. Inda ya kamata ka yi trading hammer shine idan ka gan shi a support zone naka, ko kuma ka gan shi a demand abin nan a demand zone naka, ko kuma in ka gan shi a ƙarshen wato end of wato downtrend kenan. Idan market na zuwa wato down, misali market na zuwa haka, sai ka ga hammer ya fito ma a nan wurin haka, to akwai possibility market ɗin zai fara komawa sama, ko kuma zai ɗan yi reversing zuwa sama kamin ya gangaro. So za ka iya wato buy a nan. So in summary, shi hammer ana amfani da shi ne wurin gane, wurin confirming buying trade. Kuma za ka yi confirming buying trade wato a support ai kenan, in kun fahimci abun sosai. So a taƙaice kenan, ina fatan mun gane wato hammer. Yanzu bari mu duba shi misalin da shi wancan littafin ya kawo. Ga misalin da ya kawo na hammer nan. So yawwa, in kun lura misalin just like wanda muka yi spotting a chart namu yanzu, in kuka lura za ga yana ɗan da wick. Kun gani ai, yana ɗan da wick a sama. So hammer kenan. Za ku ga small body, long wato shadow, wato wick kenan, kuma shadow ɗin ya kasance a ƙasa. Wannan shine hammer. Kun gane magana na ai? Kuma in ka ga hammer, wannan yana so ya taimaka ma cewa ka gane cewa market zai iya pushing zuwa sama. Kuma inda ya kamata a ce in ka ga hammer ka yi trading nashi shine idan ka gan shi a support zone naka. Za ka iya ganin hammer a ko'ina fa. Za ka iya ganin hammer a ko'ina, but the best thing shine idan ka gan shi a support zone naka, ko kuma a demand zone naka, ko kuma end of wato downtrend naka. Ina fatan kun fahimci wannan. So wannan a taƙaice kenan game da hammer. So a next video za mu je ga abin da ake kira wato inverted hammer, ko kuma ka ce wato shooting star. So shi wannan opposite ne na wannan hammer ɗin. So a taƙaice bari mu je zuwa ga next video.